Masussuka ne ya ɗauki Sahihul Bukhari, sai ya karanta hadisin Ummu Haram.
Na'am.
Da ya zo fassarawa, Sai ya fassara cewa ga kwarkwata nan akan ma'aiki, ga shi ma har ya je gurin Ummu Haram ta cire masa.
Hadisin dai da ake magana kansa.
Ka ji maganan nan?
Hadisin nan na kwarkwata wanda aka yi magana na Ummu Haram, wanda Bukhari ya yi ma Annabi ƙarya, ya ce ai Annabi yana shiga gidan wata mata Ummu Haram ana cire mashi kwarkwata. Sai wani ce to ai shi wai ya diba a hadisin bai ga wai in an diba jiki ai ba kalmar kwarkwata a jiki.
Da Malam Lawan ya zo yin raddi wa Masussuka akan mas'alar, sai ya hakaito abin da Masussuka ya faɗa,
Ya faɗa.
Sai ya ba shi amsa a kai. To wannan hikayar ta abin da Masussuka ya faɗa, ita suka ɗauka suka ce shi Malam Lawan ne ya faɗa.
Ya jingina masa.
Game da takaddamar da ta ɓarke a tsakanin malamai masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya a kan ƙadiyar hadisin Ummu Haramin, wanda aka ji wasu malamai daga cikin mabiya ɗariku suna bayyana cewa Sheikh Lawal Abubakar Triumph a yayin fassara wannan hadisi ya jingina kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jingina masa kwarkwata, wanda daga bisani sai gashi gaskiya ta yi halinta. Wannan kadiya dai Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya ɗauko ta ne yayin da yake mai da martani ga ɗaya daga cikin malaman ƙalaƙa ta Sheikh Yahaya Masussuka, wanda shine ya fara ɗauko wannan hadisi tare da yi masa wannan mummunar fassara a ƙoƙarinsa na ɓatanci ga hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da ƙoƙarin bayyana ma al'ummar musulmi hadisai ne kawai da suke ɗauke da kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a haka a daina karanta su ko aiki da su, wanda shine Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya ɗauki wannan hadisi tare da yi ma Sheikh Yahaya Masussukan raddi. A dan haka masu ikirarin cewa za su kai Sheikh Lawal Abubakar ɗin ƙara kotu akan cewa ya taɓa janabin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su sani cewa tushen wannan magana ta fito ne daga bakin Sheikh Yahaya Masussuka. Don haka sai su fara da shi kafin su kai kan Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin. Sheikh Anas Idris Muhammad Kano ya yi ƙarin bayani game da yadda wannan lamari ya faru.
Hayaniya da kake magana a kanta na ji ta kuma na ganta. Abin da ta fi min kama da shi shine abin da Bahaushe yake cewa mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Mun sani cewa Malam Lawan, Allah ya kara masa lafiya, yana daga cikin mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu tarin baiwa ta iya riƙe maƙogwaron ɗan biɗa.
Amin. Sosai kuwa.
Sawawun ɗan bid'an nan ɗan Tijjaniya ne ko ɗan ƙalaƙato ne ko ɗan Shi'a ne, Kuma in ya kama baya kamun wasa.
mene. Kwarai da gaske.
Wannan ta sa ko da yaushe nema suke ina ne tuntuɓansa ike su kama.
Haka ne.
To wannan ɗin ma da suke tunanin sun kama, kwata-kwata ba tuntuɓe ba ne. Kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu a yanzu, kuma duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana da ƙwaƙwalwa da basira ta fahimta zai fahimta.
Insha Allah.
Wannan matsala da ta taso asalinta tagwaye ce, kuma ba ita ta taso kanta ba. Wani malami ne da ake cewa da shi Farfesa.
Na'am.
Sharri ne da ita so daga gare shi, kuma sharrin ya haifi sakamakon daƙilewar ƙwaƙwalwa da yake da ita. A yi haƙuri idan kalmar tana da nauyi, amma ƙwaƙwalwarsa gabaki ɗaya ba ta aiki.
Wannan ai zahiri ne, malam.
Magana guda biyu ya faɗa. Maganar farko ita ce ƙoƙarin wanke Abdul Jabbar da cewa maganan Abdul Jabbar ilzami yake, ba tabbatar da ita yake yi ba.
aka masa.
A kanta igoya maganar Malam Lawan cewa Malam Lawan ya ambaci kwarkwata ya jingina wa ma'aiki. Wa'annan maganganun guda biyu da Farfesa ya faɗa gabaki ɗayansu jahilci ne.
Gaskiya. Ko da cewa na ga wai yayi taraju'i.
To ya yi taraju'i daga guda ɗaya saboda an samu wanda ifi shi ƙwaƙwalwa da hangen nesa ya kira shi ya nusar da shi.
cikinsu. Ya sanar da shi, ƙwarai kuwa.
To ita ma ta biyun wadda ijingina wa Malam Lawan, da ya samu wanda ifi shi kaifin ƙwaƙwalwa a cikin mutanensa, ya masa irin bayanin da aka yi masa a ta farko, to da yadda ita taraju'i a ta farko haka zai dawo ita taraju'i a ta biyu.
Da aka yi masa a can, ƙwarai. La'alla Gaskiya ne.
Wannan ta sa zaka ga da abin ya taso suna ta harguwa, Malam Lawan ya kula su?
Da kula su a
Bai kula su ba ma, bai ma kalle su ba.
Sosai kuwa. Ci gaba da sabgar.
Malam, menene ya faru?
Da akwai wani ɗan ƙalaƙato ana cewa da shi Masussuka. Zan baka labarin a dunkule, sai kuma na kunna maka kaji. Masussuka ne ya ɗauki Sahihul Bukhari, sai ya karanta hadisin Ummu Haram. Da ya zo fassarawa, sai ya fassara cewa ga kwarkwata nan akan ma'aiki, ga shi ma har ya je gurin Ummu Haram ta cire masa. Ka ji maganan nan? A ɗabi'ar Malam Lawan, in dai ya zo karatu yakan ba da saƙo ko ya warwara akan maganar waye? Masussuka.
Sosai.
Malam da Malam Lawan ya zo yin raddi wa Masussuka akan mas'alar, sai ya hakaito abin da Masussuka ya faɗa, sai ya ba shi amsa a kai. To wannan hikayar ta abin da Masussuka ya faɗa, ita suka ɗauka suka ce shi Malam Lawan ne ya faɗa.
Ya jingina masa.
Ka ji maganar nan biyu da na faɗa maka? Zan kunna maka maganar Masussuka ka ji, sannan kuma zan kunna maka maganar Malam Lawan yana hakaito cewa Titibiri ya ce, sai ya kawo maganar. Ma'ana maganar wa yake kawowa?
Masussuka.
Maganar Masussuka yake kawowa. Kuma cikin ikon Allah da ya naƙal, ai haka dama ɗabi'ar yadda ike yi wa Masussuka raddi, haka ike yi. Wata ran ya kunna bidiyo sautinsa, sannan sai ya ƙara tisa maganar da ya kunna, sannan sai Haka ike yi.
Sannan sai ba shi amsa. Haka ne.
Ka fahimci wannan magana ko? Bari ka ji abin da Masussuka ya faɗa.
Na'am.
A taƙaice za mu insha Allah. Bismillah, ya shi.
Ka ce min kan annabi da kwalkwata, saboda Allah. Kamata mu maido hankalinmu kan hadisin nan don Allah. Mu kalli gidan manzon Allah, kuma mu kalli kazamta nan da Bukhari ya jingina ma manzon Allah. Allah ya ce sutura ka, ka tsarkake ta, ka tsaftace ta. To yanzu to tambayar da zan muku yanzu, da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske annabi ya yi wannan abun, don Allah wanda za mu zaɓa? Mu kalli wannan magana don Allah. Kada haka kawai kiyayyen masu suka ta ɗauke ka, ana ce ma ai kafuri ne, zindiki ne, aka ce me hujja ka, ce malamin mu ne ya ce kafuri ne shi masu suka, shine kawai hujjar ka. Eh, malamin su ne ya ce masu suka kafuri ne, saboda haka shi shine dalilin shi kawai. In aka ce to yanzu kai tun da Bukhari na ake zuwa aljanna, buɗa karanta, bai iya. To inda Bukhari ake zuwa aljanna sai na shiga ka shiga. To amma ina so mu kallo don darajar Qur'ani, mu kalli wannan magana da shi Bukhari ya ce shi manzon Allah yana shiga gidan matan nan Ummu Haram, kuma matarsa Ubada bin Samit ce. Sannan in ya shiga, bayan ta bashi abinci ya ci, gashi nan taflira asahu fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun masta kaza huwa yadhaku, sai ta kama kanshi tana kashe mishi kwalkwata. Da haka kawai habbaci ya ɗauke shi kawai, sai da ga ya halka kuma yana dariya.
Domin su suke kenan.
To kashe dai kwalkwata, gashi taflira asahu, taflira asahu.
Shi da kansa ya faɗa.
Ya kamata mu maido
Kana ji?
To wannan shine Masussuka.
Ka ji yadda ya buɗe Bukhari a karatun a baya, Sahihul Bukhari ya ɗauko ya buɗe, ya biya gurin taflira asahu, ya fassara shi da tana cire kwarkwata. Yanzu ma nan kaji da yake maimaitawa, tana cire kwarkwata, tana cire kwarkwata, tana kashe masa kwarkwata. Wannan maganar ita Malam Lawan sai ya hakaita, zai mata raddi.
To mu je ta Malam Lawan nan.
So nake wannan ta fito?
Ta fito sosai.
To shikenan.
Ta bayyana.
To bara ka ji abin da Malam Lawan ya ce. Tsaya ka ji, hikaya yake fa.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce annabi
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. Wane ne Titibiri?
Masussuka.
Yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata.
An ce Waye ce?
Ce yakan yana ya ce ana yakan je.
An ce.
Eh, yakan je.
Kaga yana hikaito mai Titibiri yake cewa.
Yawa.
Zaka ji.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa.
Wannan waye faɗi wannan?
Titibiri.
Titibiri ne ya faɗa. To bari ka ji fassarar malam.
Tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fasa.
Kaji ya canja fassarar shi kuma? Sai ya ce tana masa wasa da gashin kai saboda ya hakaito waccan. Shi yasa a sati mai zuwa ko a washe gari da ya zo karatu na gaba, sai ya hakaito maganar zai yi wa Bazallahi martani. Bari ka ji lafazin da ya amfani da shi.
A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta a kan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa.
Ta dinga bincika gashinsa. Ka ji fassarar da yi. Wannan ita ce fassararsa shi.
Shine tufuli ra'asahu. Shi ma Allah.
Waccan ta baya ya ambaci sunan titiɓiri sannan ya kawo ta.
Masussuka ce. Ya ce kaza. Haka ne.
Kamar yadda wannan dama kuma shine al'adarsa, in ya tashi zai yi wa martani titiɓiri ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne. Ya kawo zancen nasa ne warware shi.
Sai suka ɗauko ita waccan maganar da ike hakaito ta daga titiɓiri, sai suka ce ai shi ne ma i faɗe ta.
Kamar dai yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa. Yace sun ce kaza kuma sai ba da amsa.
Haka yake yi. Duk wanda yake bibiyar yadda yake yi wa masussuka raddi ya san haka yake yi. Shi yasa na yi matuƙar mamaki da na ga 'yan bid'a sun ɗauki abin sun mai da shi biki.
Sun ajiye wancan sun ɗauki wanda.
Ai Malam Lawan ya ce ba su san masussuka ya kamata su yaƙa ba.
Asalan.
Shi ya ɗauko Bukhari.
Sosai.
Shi ya biya yi masa wannan fassarar.
Ya ce kaza kuma.
Shi kuma malam ya hakaito maka me masussuka ya ce, domin wannan shine al'adarsa gurin yi wa masussuka raddi. Ya kawo ta sannan sai ya biya da bayani. Sati mai zuwa ya ƙara zama a mimbar ya ƙara kawo jawabin, sai ya kawo shi da fassararsa.
ƙara bayani.
Sai kashi da fassararsa. Amma sai suka ji ɗaukan fassararsa da i, sai suka manta da cewa maganar wani ya hakaito ike mata martani, sai suka ce wannan maganar da ike hakaito tasa ce.
Ai shi ne ma Ya tasa ce. To amma kana ga wannan son zuciya ne ko sun sani ne?
Wallahi malam, da yawansu ba ma su ji me ce ba.
Kawai an ɗora su.
Wannan farfesan shi ya kirki, sai shi ya saurari waccan din.
Ya ɗauke ta daga kan wancan ɗora mana.
Sai ya ɗauko ita waccan maganar, sai ya ce ai shi ya faɗa, tunda bai san asalin me yasa aka faɗe ta ba, bai san hakaito ta ake yi ba.
Shi kan ai ya ce baya sauraron mutane.
Ƙarya yake yi.
Yana sauraron.
Ƙarya yake, ƙarya yake. Wallahi malam yana zama ya kalli social media ya saurari komai, ba abin da bai sani ba. Akwai wata yarinya tana nan, ita yar TikTok ce ma. Na ga wani bidiyon sa ya ganta a bakin masallaci yana ke ba ke nake gani a social media ba, ki rage hawa.
Ke ko mawaƙiyar nan ce. Gaskiya ya tabbatar.
Haba malam, yana hawa social media har yana ganin wannan ma yarinya.
Gaskiya.
Sai malamai ne baya hawa ya gani suke cewa.
Wannan mai tabarruji nan.
Malamai ne baya hawa media ya ga me suke, amma yana ganin wannan yarinyar.
Gaskiya.
Ai abu ne da hankali ba zai karɓe shi ba.
Gaskiya, gaskiya.
To wannan malam ita ce gaba ta farko da nake son yan wasu ma fahimta kafin ma a fara tattauna akan matsala.
Daga ina asalin magana take?
Asalin ma maganar ba ma maganar malam Lawan bace.
Daga ina take, akan wa take, kuma wa aka yi wa raddi?
Asali maganar masussuka ne ya faɗe ta. La'alla bayan karatu za mu ɗora full ɗin maganar masussukan ajita.
Yayi.
Sannan shi ma malam ɗin mu ɗauko tasa da ike hakaitowar mu saka. So asali ina son yan uwa masu albarka mu fahimta cewa Malam Lawan malamin hadisi ne.
Gaskiya ne.
Don haka lokacin da ya zo yana yi wa masussuka raddi, yakan hakaito mai masussuka ya ce. Wannan ta sa a wannan karan da ya tashi sai ya ɗauko maganar da masussuka ya faɗa, shi ya sa titiɓiri yake cewa wai Sai i kawo magana, ma'ana yana hikaya daga titiɓiri.
An ce kaza. Sosai.
Sai suka zo suka ce wannan hikayar da iyo shi ya faɗe ta.
Kawai an lizamta Tasa ce. Kaga wannan.
To a nan gurin magana ka take ta adalci.
Sosai.